Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan kuma na alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Shigar Salim gida ke da wuya ya tarar da Rebecca sai Zubi, man baya nan ya fita. Zubi ya gani kwance kan ruwan cikin Rebecca tana shafar ta. Ba su lura da shigowarsa ba har ya ajiye kayan da ke hannunsa. Breast ɗin Zubi da hips ɗinta yake kallo kawai. Idanuwa ya zuba, ko ƙiftawa baya yi, haɗiye yawu yayi yana ƙara kallo. Daga can ya sauke wata jarbabbiyar ajiyar zuciya. Sautin zuciyar ne ya kai ga kunnuwan su Rebecca, wanda suka nutsa cikin duniyar lesbian. Da sauri suka saki juna lokaci guda tare da kallon Salim, sannan suka sunkuyar da kawunan su ƙasa gaba ɗaya. Salim ya juya zai fita, Rebecca ta miƙe da sauri ta rungume shi ta baya tana faɗin, "I'm very sorry, my dear. Na san ranka ya ɓaci. Apology please, ba zan sake ba." Ta goga masa breast ɗinta a ƙirjinsa, ta yi hugging ɗinsa sosai har sai da ya ji joystick ɗinsa ta fara risini. Ta tashi tare da zaunar da shi tana cewa, "Ka dawo mana, ka yi haƙuri sweetheart, me ka kawo mana ne?" Shiru ya yi bai ƙara cewa komi ba. Zubi ta ce, "Haba Salim, wai me haka? Ana ta baka haƙuri ka yi banza da mutane. What is wrong? Don haka ka same mu muna yin enjoying life ɗinmu ne. So idan aka ce zuwa kai ka same mu da namiji, ya za ka yi? Me a ciki don ina kissing ɗinta? Hakan zai rage maka jin daɗinka ne? Haba, please, enough. Wannan halin kids ne." Rebecca ta katse mata hanzari da cewa, "It's okay, Zubi. Ki bar shi, zan yi magana da shi. Zan shawo kan abina." Ta kama hannuwansa tare da fuskantarsa ta ce, "I promise dear, ba zan sake ba insha Allah." Salim ya ce, "It's okay." Ya nuna mata ledar kayan nan da ya zo da shi, ya janyo ledar ta biyu. Gasassun kaji ne guda biyu gani da kuma yogurt. Ya ce ta ɗauki ɗaya su raba ita da Zubi. Haka ma yogurt ɗin. Nan fa Zubi ta saki fuska aka fara yagar naman kaza ana ci. Juyawa ta yi ta kalli Salim ta ce, "Please ka yi haƙuri. Ɗazun nan na ɗaga maka murya." Ta faɗa cikin kista da salo na makirci. Salim ya ce, "Ba komai, ya wuce, kar ki damu." Suna nan suna cin kaza suna yi wa Salim hira. Sai ga manyan nan ya dawo daga karɓo kuɗin da mom ɗinsa ta turo masa. Nan su ma suka hau kan ɗayar kazar suka cinye. Salim da Man kowannensu mararsa tafe take da kuɗi. Don haka lallai yau akwai fita mai zafi kenan. Misalin ƙarfe 7:30 na maraice kowannensu ya shirya tsaf. Zubi da Rebecca sun saka wasu matsatstsun kaya. Riga ce body hole da wando jeans. Kayan sun kama jikinsu sosai. Hips ɗin jikin kowannensu ya bayyana a cikinsu. Duk lafiyayyen namiji ya kalle su sai ya ji wani abu a ransa. Suka fito babu ɓata lokaci. Suka nufi ɗan sahu suka hau. Sabon Gari suka yo tsinke. Kasancewar Salim ba shi da wasu kaya masu kyau sosai. Na jikinsa ne kawai kuma sun ɗan yi fading. Sai suka shiga wani boutique. Ya sayi riga da wando jeans ya saka, sannan suka isa wani kulob a nan Sabon Garin. An yi casu sosai, an kashe kuɗi, an yi shaye-shaye, an yi shagalta son rai fiye da tunanin duk wani mai tunani. An yi shaye-shaye da ciye-ciye, an yi rungume-rungume da taɓe-taɓe, kai har ma da tsotse-tsotse. Kwana suka yi night a club ɗin sai da asuba sannan suka dawo gida. Zuwan su gida ke da wuya sai bacci ya yi awon gaba da kowannensu. Rebecca da Zubi ma tun a kan hanya cikin ɗan sahun suka fara bacci. Rana ta farko kenan da Salim ya taɓa kwana ba a gida ba. Ba su farka daga wannan barcin ba sai kusan ƙarfe 11 na safe. Man ne ya fara tashi sannan ya tashi Salim. Tashin da Salim zai yi tus sai tunanin gidansu ya faɗo masa a rai. Gabansa ya yanke ya faɗi. Tunani ya fara, shin wace irin ƙarya zai fara wa ummarsa ta yarda da shi? Gashi wayarsa a kashe take, wataƙila ma sun yi ta kiransa har sun gaji. Babu shakka na aikata ba daidai ba. Lallai ran Umma zai ɓaci sosai. Amma na san abin da zan faɗa mata, dole ta aminta da ni. Matsala ta ɗaya dai Yaya Faruk.
Tunda Daddy ma baya gari. Yana gama wannan tunani ya miƙe ya nufi toilet, ya watsa ruwa, ya saka kayansa ya fice. Rebecca bata sani ba. Ya ce da man yana zuwa, idan Rebecca ta tashi ya ce mata ya je gida sai ya dawo. To, ta ɓangaren su Umma kuwa sun gama cin abincin dare kamar yadda suka saba. Sun yi hira falo tare da su Sahura da Faruk da Hafsat da Yaya Faruk. Misalin ƙarfe 10 na dare kowannensu ya tafi ɗakinsa, yayin da shi kuma Faruk ya ɗauko Ƙur'ani ya nufi harabar gidan ya shimfiɗa sallaya ya fara karatunsa kamar kullum. Ya yi karatun sosai har kusan ƙarfe 12 na dare. Bai ga shigowar Salim ba. Ya miƙe ya jaddada alwala ya zo ya fara sallolin dare. Yana yi, yana ta yi, yana ta yi, shiru bai ga giftawar Salim ba. Har ya idar da sallah misalin ƙarfe 1. Sai ya lalubi wayarsa domin ya kirawo Salim. Domin da zarar 12 dare ya yi yake kashe wayarsa. Lambar Salim ya nema ya kira, ya ji an ce masa "Switch off. Please try again later." Hakan ya yi ta jarraba kiran wayar Salim amma baya tafiya. Ya yi masa kira aƙalla 15 kafin daga bisani ya rubuta masa message kamar haka: "Kana ina ne har yanzu baka dawo ba?" Ya gama ya tura masa ya nuna ya tafi amma bai ga ya yi shiga ba. Hakan ya tabbatar wa Faruk lallai wayar a kashe take. Don haka sai ya tashi ya rufe gate ɗin gidan ya nufi ɗakinsa ya azkar ɗin shi barci ya kwanta, barci ya yi awon gaba da shi. Washe garin da asuba bayan Faruk ya dawo daga sallah ya iske Umma a falo tana lazimi. Gurinta ya ƙaraso ya zauna. Ya iske ta tana lazimi. Waje ya nema ya zauna ya jira ta har ta gama. Ya ishe ta tare da sanar mata cewar Salim fa bai kwana a gida ba. Gabanta ya yanke ya faɗi. Cikin firgici ta juyo ta fuskance shi tare da cewa, "Me kake faɗa min haka ne? Salim bai kwana gida ba? To a ina ya kwana? Kuma shi ne baka faɗa min ba tun daren? Kira min shi a wayarsa mu ji." Faruk bai musu ba ya ɗauki wayarsa ya kira kiran layin Salim. Hands free ma ya saka domin ta ji, hakan dai babu sauyi. Wayar a kashe take, aƙalla ya kira layin wajen sau biyar ana maimaita faɗar cewa a kashe take. Jim kaɗan ba wanda ya yi magana, zuwa can Faruk ya isa ya nisa tare da cewa an kira layin sa babu adadi tun daren amma bata shiga ba. Ganin dare ya yi ya sa na bari sai da safe na sanar miki, kada hankalinki ya tashi. Amma ina mai tabbatar miki da cewa duk inda Salim yake lafiyarsa lau, babu abin da zai same shi. Ki kwantar da hankalinki, Umma. A fusace Umma ta kalle shi ta ce, "Na kwantar da hankalina?" Cikin rarrashi da lallami ya ce, "Amma dama fa Salim baya dawowa gida da wuri sai ya kai 12 na dare, wani lokacin ma yakan haura 12 bai dawo ba. Ni ina ganin Salim lafiyarsa lau. Ni ina ganin ma lafiyarsa lau, wataƙila dai ya dawo ne lokacin 'yan sanda suka kama shi. Ki yi haƙuri, gari ya waye sosai zan kewaya police station in yi cigiya. Insha Allahu zan dawo miki da Salim, ki yi haƙuri." Nan dai ya bar Umma tana ta insa-insa abubuwa daban-daban a ranta. A wannan ta ƙulla wannan ta kunce wancan. Zuciyarta ta rasa me yake mata daɗi. Kafin gari ya ida wayewa Umma ta kewaya toilet kusan sau 15. Ku kasance da ni a wani